Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. A wani gida kashi na uku. Me za ta gani? Jini ne ke ta kwararowa daga jikin matattakalar benen sai ka ce ana yanka raguna. Duhu-duhu ta fara gani inda jiri ya fara ɗibar ta. Kanta kuwa ji ta yi kamar an ɗora mata dala da goron dutse, tsabar nauyin da ya yi mata. Ji ta gaba ɗaya ɗakin yana juya mata kamar wadda ta hau kumbu. Ta kasa ko da motsi balle ta ƙarasa ta hau saman. Tashin hankalinta ne ya ƙaru sanda ta lura jinin ƙara yawa yake yi, tamkar wanda ake zubo shi. Dafa kanta ta sake yi tare da sakin ƙara mai ƙarfi ta faɗi a wajen. Hafsa, ni fa kamar ƙara nake ji a ɓangaren su Hanif, Kulu ta faɗa tana sauka daga kan gadon. A'a Hauwa, ke ma kin san sanin kanki ne ba yau kika fara jin iface-iface a gidan nan ba, balle ki tada hankalinki. Kin gani sai da safe, Hafsa ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Haba Hafsa, Mama Liba ce fa take ƙara, kuma ma muryar ba ita kaɗai ba ce. Kai wallahi ni dai ko zan mutu sai na je na ga ko lafiya, ta faɗa tana fita daga ɗakin. Gudu gudu sauri sauri ta sauko daga saman su, ta fice daga ɓangaren su. Saurin da take yi ne yayi sanadiyar tsinkewar takalmin ƙafarta. Ba ta yi wata wata ba, ta sunkuya za ta ɗauka. Amma me sai ta nemi takalmin nata ta rasa. Nan da nan ta kalli ɗayar ƙafar tata, amma sai ta ga warin ƙafar tata ɗaya ma babu shi. Addu'a ta buɗe baki da niyyar ta yi, sai ta ji bakin nata ya yi mata nauyi. Cikin ƙarfin hali da dakewar zuciya ta ɗago domin ta ci gaba da tafiya. Kawai sai ta ga wasu mata suna gifta ta da sauri, suna sanye da jajayen riguna a jikinsu. Hannayensu ɗauke da wani abu wanda ta kasa tabbatar da menene. To su waye waɗannan? Menene a hannunsu? Ina kuma za su je? Ta tambayi kanta tare da ƙara saurin tafiyarta da niyyar sai ta bi su ta ga ina za su je. Kuma ta ga su wane. Ita sam ta ma manta da abin da ya fito da ita a tsohon daren nan. Tafiya suke yi tana bin su, gashi sam sun ƙi su waigo ko da sau ɗaya ne. Ba tare da tsoro ko tunanin wani abu zai iya samun ta ba ta rinƙa bin su. Tafiya suke kamar wanda za su bar gari, ba ta yi aune ba sai ganin su ta yi a wani wawa keken daji mai matuƙar duhu tare da manyan bishiyu. Ba ta iya ganin komai, giftawarsu sai giftawarsu. Tsayawa ta yi tana kalle-kalle lokacin da ta neme su ta rasa, sun ɓace mata ɓat, ko wulƙawarsu ba ta ƙara gani ba. Tana cikin dube-dube idanuwanta ya kai kan wani wawa keken kogo mai baƙar ƙofa, kuma tana hango haske jajir a cikinsa. Ba tare da wani tunani ba ta ji lallai sai ta shiga wannan kogon ta ga menene a ciki. Wata iriyar wuta ce ke ci gungu-gungu kamar za a ƙona mutane a cikinta. Banda iface-iface babu abin da kunnuwanta ke jiyo mata. Tsoro bai kama ta ba sai da ta ga mutane suna wucewa ɗaya bayan ɗaya, kuma da alama dukkaninsu mata ne. Kowacce idanuwanta tamkar garwashi saboda ja. Ba ka iya gane fuskokinsu don duk wacce ta wuce sai dai ka ga fuskar ta baƙi ƙirin, don idanuwanta kaɗai ake iya hangowa. Hankalin Kulu ne ya tashi, amma hakan bai hana ta ƙara zura jikinta a cikin kogon ba. Bakinta ɗauke da addu'a wanda sai a yanzu bakinta ya iya karantawa. Tun tana leƙawa a hankali, abu har ya kai ta ga shiga cikin kogon. Wata mata ce mai matuƙar ƙiba da tsayi ta taho za ta wuce dab da inda Kulu ke tsaye, tana saƙe-saƙe niyyarta idan matar za ta wuce ta sa hannu ta fuske baƙin ƙyallen da ke fuskarta. Ba tare da ta ga zuwan matar gunta ba, kawai sai ji ta yi ta ja hannunta ta ƙarfin tsiya. Ta yi ta yi ta ƙwace, amma matar ta fi ƙarfinta. Yadda take yi iya ƙarfinta tana tafiya ba tare da ta waigo ba, har sai da
Lallai ma Mukutar ya ɗauko ruwan dafa kansa. Har ni zai sakar wa yarinya saboda tana ƙoƙarin ganin wani banzan sirri nasa wanda ba shi da ma'ana? Ni kam in dai na amsa sunana Nafisatu, to wallahi ni da kaina sai na binciko wannan sirrin nasa. Hajiya Nafi ce ke faɗa bayan Safiya ta tashi daga inda take. Haka ita ma ta tashi ta ɗau abinci ta hauci cike da saƙe-saƙe har ta gama ci. Bayan ta gama ci ne ta shirya domin zuwa unguwa wanda daman shine shirinta. Abba ya zo ya tsayar da ita. Abba ne a ɓangaren sa abubuwa da dama sun bi sun cika mai ƙwaƙwalwa, ba abin da ya fi ɗaga mai hankali. Illa tunanin yadda aka yi Kulu ta san yana da ɗakin sirri kuma har take ƙoƙarin sanin menene a wannan ɗakin. Sannan kuma ga Safiya ma Mukutar ya sake ta saboda wani sirri nasa kuma shi ma. Kai ya faɗa tare da dafe kansa da hannuwansa, zumbur ya miƙe tare da buga hannun kujera da ƙarfi yana huci ya ce, ba zai yiwu ba, dole ne ni ma na binciki wannan sirri da Mukutar ya sa har ya sako min ‘yata a kansa.
Tun da Liba ta faɗi ba ita ta tashi ba har sai da safiya ta fara, sannan gari ya fara haske. Ji ta yi ana jijjiga ta ana magana, damƙe idanuwanta ta yi ta ƙi ta buɗe, don a tunaninta wani sabon tashin hankalin za ta gani idan ta buɗe idon. Bai gaji ba haka ya ci gaba da yi mata magana yana jijjiga ta kamar mai tashin yarinya daga barci. Mama, mama, dan Allah ki tashi, ki tashi na ce, safiya fa ta yi, tun asuba na fito na ganki a nan. Na tashe ki kin ki tashi. Ki tashi, har ruwa na zuba miki kika ki, dan Allah mama ki tashi. Hanif ke mata magana amma duk da haka ta ki buɗe idanuwanta. Dan har yanzu tsoro bai gama barinta ba. Gani take kamar Hanif ɗinta ya mutu, wani ne ya zo ya cutar da ita, yake mata tamkar Hanif ɗinta. Lara mai aikinta ce ta shigo za ta fara gyare-gyaren wajen, ta ga Hanif durƙushe gaban Liba yana mata magana ta ki tashi. Ai kuwa a ruɗe Larai ta ƙaraso tana faɗin, "Hanif, Hanif, menene ya samu Hajiyan a nan? Hanif, magana nake maka kayi shiru kana kuka." Ai Liba bata bari Hanif ya ba Larai amsa ba, ta maza ta buɗe idanuwanta tare da sa hannu ta janyo ta jikin shi tana sakin kuka mai cin rai. Tunda ta fara janta wannan matar bata sake ta ba har sai da ta kawo ta inda zai sada ta da ɗakin su, sannan ta sake ta tare da bige mata ƙafafuwa ta wucewarta. Hankalin Kula a tashe ta ja jiki ta yi ɗakin su, jikinta duk ya biya yi tsami kamar wadda ta yi gasar tsere ko dambe. Amma duk da haka ba jikin nata ne ya dame ta ba. Ita yau abubuwa sun ƙara dagume mata, ga maganar sirrin Abba da ta so gani ba ta yi nasara ba. Gashi ta fito a tsohon dare ta je inda bata sani ba, to wai ita me ma ya fitar da ita? Ta tambayi kanta. Au, ashe fa ɗakin Mama Liba na fita zuwa, ta ba kanta ansa. Take kanta ya kuma sarawa sai kuma ta yi zumbur ta miƙe cike da ƙwarin gwiwa ta yi hanyar. Masu saurare, a nan za mu dakata.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun